Duk gidajen jihadin nan sai da sarki ya san yadda ya bankara, ya ƙara musu ƙarfi ta fuskar da ya dace a gwamnatance. Aka yi local government, kuma aka ajiye kowace local government hakimi guda ɗaya. Sarkin Kano Ado ne fara wannan. Da duk akwai gundumomi.
To, nan na zo gurbin da Allah gata malam zan ci dukkanin sarakunan da muka yi tarihinsu a wannan teburi da suka gabace shi, tun daga kan sarakunan Hausa har zuwa sarakunan Fulani. Kowanne kakan ware ka ce to ga wani canji da shi ya samar da shi a sarauta, kuma wannan canjin ya haɓaka Kano. Misali, Allah gata malam, kai ka ba mu tarihin inda shi sarkin Kano Abbas ya raya bayin sarki, ya musu riga, ya musu duk abin da zai mutunta su.
Hakiman ma a fara kai su ƙauyukan ma duk zamanin Abbas ne.
To Allah gata malam, ina irin abubuwa da sarkin Kano Ado ya kawo na canji a sarauta?
Kamar wannan yanzu, wannan 44 local government ɗin da kowace local government za a bata hakimi. Ana nan kuma da aka yi wannan abin, Allah ka gaba. Aka dinga zuwa ana markar arziki. Hakimi allowances da za a dinga ba hakimi suka ni'imta. Da aka ba ruwan Kuɗin abincin dawaki.
Kuɗin abincin doki. Kuɗin yaran hakimi.
Kuɗin yaran, kuɗin man mota.
Kuɗin man mota, kuɗin injin gida.
Kuɗin kaza, kuɗin kaza, a dinga tarawa mana kaga.
Duk shi ya nemo, Allah.
Duk sarkin Kano Ado ne ya wannan abu. Tun tenuwa ta huɗu kenan, jamhuriya ta huɗu da fara da 1999, aka fara sai musu Marsandi 200. Daga nan aka canja aka ba su piput. Aka zo sai da aka kai matsayin da hakiman Kano motocinsu irin motocin sarakunan garuruwa ne, faradu suke hawa.
Haka kace, haka aka yi.
Warai kuwa, duk hakimin da yake Kano, farada na in sarki fito sai ka tadda guda 60 suna bin sa a baya.
Suna Sosai kuwa.
60.
Sosai kuwa.
Suna bin sarkin Kano a baya. Duk kwarjinin sarkin Kano Ado ne, martabarsa ce, arzikinsa ne ya kawo wannan abin. Yanyanka local government ba ta hakimi guda ɗaya ɗaya ba ƙaramin sirri ne a cikin mulki ba. A local government kaza hakimin sarki guda ɗaya ne. Naka shi ya san dagatansa, dagatansa su daga dagaci shi ya san mai unguwanninsa, mai unguwanni kowanne ya san mutanensa. Naka kai tsaye sarki ke samun labari Me ake ci a kowane gari.
Me ake ciki.
Babu garin da sarki ba shi da labarinsa. Ba garin da sarki bai san yawan adadin dagatansa ba. Ba garin da sarki bai san adadin masu unguwanninsa ba. Kuma a haka idan hakimin ya zo dan sallah karama suna zuwa su gaisuwar sallah kashe garin idi su dagatan. To in suka zo, duk ƙasar da aka kawo hakimin yana zaune, amma babban dagacinsa shi za a faɗa. Kamar misali Wudil, Ɗan Daudu shine babban dagacinsu. Ɗan Daudu. In kwanta, gaishe ka Ɗan Daudu, gaishe ka Ɗan Daudu, amin Ɗan Daudu. Sai addu'a su taso su taho. Shine babban dagacin Wudil.
To, shi zai jagoranci.
Shi zai jagoranci dagatai. Tare da makama yana nan. Amma an gabatar da shi a gaban sarki, kuma an gaya wa sarki gashi shi ne ya zo da ragowar dakatan nan, kuma ya san su duk, babu ƙasar da bai sani ba. Babu ƙasar da sarkin Kano Ado bai santa ba a cikin ƙasar nan tasa gaba ɗaya ta Kano. Babu wanda ƙasar dagaci da bai santa ba.
Allah ga malam, aka ce sarki in yayi naɗi baya gaisawa da kowa sai dagaci. Me yasa, Allah ga?
Ai shi wannan naɗin hakimi, wannan aikin sarki zai. Shi ko dagaci aikin al'umma zai. Naka amana sarki ke bashi.
Wannan gaisawar.
Wannan gaisa, na baka amanar mutane kaza. Wannan gaisawa cappa ce ta amana. Ka san akwai wani tsari da Qur'ani ya zo da shi. Bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina yubayi'unaka, sai ce me?
Inna ma
Innama yubayi'una Allah, sai ce yadullahi fawqa aydihim.
fawqa Aydihim.
To inda zaka ɗauki wannan ayar, sai ka ga kalma 10 ce ta haɗa ta. Kalma 10 nan ita mubaya'a da yatsu 10 ake. Kai da za ka yi Ka ba da biyar, wanda za ka yi wa shi ma ya baka biyar. Biyar ga biyar nawa kenan?
10.
To kaga illal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, da wannan sirrin ake gaisawa da dagaci.
To to to.
Da wannan sirrin ake.
Duk dagacin gwada ya karɓa, to ya karɓa amana.
To ya Amana al'umma ce a hannunsa. Wannan yatsu biyar din, shika-shikan musulunci suna ciki. Kai ma akan wannan da'ar ce, da'atullahi tajma'una wa ma'asiyatullahi tafarquna. To akan wannan zimmar ake yin wannan gaisawar. Shi ku hakimi wakilin sarki ne, ba wakilin al'umma ba ne. Shi zai kula da daga ta yi wakilan al'umma. Shi ne ka'idar. Ai ka fahimta?
Sosai kuwa.
Ka gani?
Sosai.
Za ka to wakilin sai ya ba buƙatar sai ya gaisa da sarki.
Sosai kuwa.
Amma wanda za a ba amana al'umma bisa yardar mutanen da za a shugabanta, dan ba a yi sai dagaci ya zo da shi da mai masu unguwanninsa, ba da masu unguwanninsa da limaman ƙasarsa da manyan dattijai na ƙasarsa sun tabbatar wa da sarki i wannan ɗan sarki ne, ma'ana ya gada kuma ya cancanta kuma ya kyautata. Sarki in ya bashi, sarki ya kyautata. Sannan nasihar da sarki zai masa, kar ka haɗa kai, kar kai cuta, kar ka yadda a haɗa kai da kai a yi cuta. Shi ne nasihar da sarki ke kowanne gaci. Kar kai kai, kar kuma ka bari a haɗa kai da kai a yi. Wannan ita ce nasiha.
Shi yasa in dagaci yayi cuta, laifin da yake girmama.
A to ai ai Kai tsaye ai talaka, ai kai tsaye talaka ya cuta.
Subhanallah.
Kai tsaye, ba wani biye-biye, mubasharatan yayi abin yana sane.